To bari in sake dawowa gare ka, Malam Tijjani Muƙaddas. Ana cewa karatu a jami'o'in gwamnatin tarayyar Najeriya kyauta ne. Ka yi mana ƙarin bayani a game da dalilan da ya sa jami'o'in ke buƙatar ɗalibai su biya kuɗin rijista.
Na'am, a gaskiya akwai jami'o'i a Najeriya wanda a yanzu suka ƙara kuɗin registration na ɗalibai. Wanda hakan da suka yi su ma ba wai a son ransu ba ne a tunanina. Domin kin san abin da ya sha faruwa tsakanin ƙungiyar malaman jami'a da kuma gwamnatin Najeriya akan neman ƙarin kuɗi da sauransu da suke yi. To ba wai dalilin da yasa suke neman ƙarin kuɗaɗen nan domin su tafiyar da su gudanar da harkokin jami'an nan. In da gwamnatin Najeriya za ta ba su kuɗaɗe sosai na gudanarwa a makarantar nan, na tabbatar maki a Najeriya akwai jami'o'in ma da za su iya cewa ilimin ya zama free, ba sai ɗalibi ya biya wani registration ba. To amma gwamnati ta gaza ba su waɗannan kuɗaɗen da za su tafiyar da wannan makarantun. Da haka ba yadda za su yi, dole su ƙara kuɗin makaranta. In sun ƙara wannan kuɗin makarantar da shi ne kuma za su yi amfani da shi wajen gudanarwa a wannan makarantar. Sannan kuma wani abun nake gani, yadda yanayi ya zo shi na tattalin arziki a Najeriya, ita kanta gwamnatin Najeriya fama take da kanta. Ya kamata su shugabannin jami'o'in nan su ma su gane cewa to fa babu kuɗi a ƙasar nan misali, ya kamata sassauta waɗannan ɗaliban. Misali, da yaro yana biyan 50,000, yanzu an ce sai ya zo ya biya 100,000. Gaskiya kuɗin nan ya yi yawa. A dalilin haka da yawa daga cikin ɗaliban Najeriya sun ajiye ma karatun sun fasa. Wasu kuma da suke so su shigo saboda tsadar kuɗin makarantar sun ma haƙura da shigowa makarantar. To kin ga wannan abu ne da ya zamanto akwai matsala ta gwamnati ta ɓangare guda, sannan akwai matsala su ma na shugabannin makarantu. Ai ɗan kuɗin da ake baka ma za ka iya manajin da shi a cikin makarantar ka yi aiki da. Misali ga jami'ar Abuja da muke ganin ta ko da yaushe. Shekarun baya in ka zo jami'ar Abuja kamar secondary school take. Amma yanzu da aka samu wani shugabanci, wani shugaba ya zo na makarantar, ya gyara makarantar wanda za a iya kwatanta ta da manyan jami'o'i a Afirka. To da haka ni dai ina ganin gwamnati ya kamata a nan ta duba wannan abu. Da ta je ta kashe wa'incan kuɗaɗen ana ba wa ɗalibai wai bashi wanda ba lalle ne a iya biya ba ko ba lalle su iya samu ba. A ba wa jami'o'i waɗannan kuɗaɗen domin su gina jami'o'in nan da wannan kuɗin. In Allah da in aka yi haka za a sami ingantaccen tsari na karatun jami'a da na polytechnic da na College of Education. Amma idan gwamnati ta ɗauke hannunta akwai matsala.
To Kaji yadda ɗalibai ke kokawa da ƙarin kuɗin makaranta yanzu. Akwai masu ganin cewa wannan shirin bayar da bashin karatun da gwamnati ta bullo da shi wata hanya ce ta mayar da karatun jami'o'i ya zama na kuɗi. Me zaka ce?
Gaskiya ne, wannan haka ne. Abin da suke ƙoƙarin yi kenan. Gwamnati tana so ta ɗauke hannunta a jami'o'i, ta daina ba wa ma jami'o'in kuɗi. Da haka su kuma jami'o'i a ina za su samu kuɗi in ba gun ɗalibai ba? Wannan shine dalili. Gaskiyar abin magana shine abin da gwamnatin Najeriya take ƙoƙarin ta yi ba abu ne mai kyau ba, kuma ba abu ne da zai kawo mana ci gaba ba. Ilimin nan shine wani abu, musamman da ilimin nan na matakin farko da kuma shi wannan na gaba da secondary school. Idan an masa riƙon sakainar kashi zai kasance a ƙasa babu ilimi. Sannan duk ƙasar da babu ingantaccen ilimi za ka same ta da talauci, za ka same ta da rashin kimiyya da fasaha, za ka same ta da yunwa, za ka same ta duk wani abu da ya kamata. Don haka ina kira da gwamnatin Najeriya ta duba wannan abu. Ta duba wannan abu, su ba haka aka masu ba. Shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba Amurka ya zo ya yi karatu a nan Chicago ba, ai ya ga yadda tsarin yake. Haka ya kamata ya zo ya yi mana a Najeriya. Muna mun samu sabuwar gwamnati, ya kamata ta zo mana da wani abu wanda gwamnatin baya ba ta zo mana da shi ba. Ɗaliban nan 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, kuma ka ƙara masu. Ɗan Najeriya ya kamata ya sami ilimi free. Gwamnati da za ta iya biya masu kuɗin makarantar gabaki ɗaya. To in an baka ma kuɗin makarantar, ya za ka yi da kuɗin cin abinci da gun kwana da sauransu? Wannan ma ya fi kuɗin makarantar yawa, wanda gwamnati ya kamata ta duba ta gani. Ce wannan 'ya'yan nan namu ne, ta taimaka masu, ta zo da tsari mai kyau wanda zai ba wa duk wani ɗalibi na makarantar gaba da sakandare dama ya zo yi karatunsa ba tare da ya sha wahala ba, daga kuma ko ina yake, kuma ko ɗan wane ne. Amma yanzu karatu zai zama kawai sai ɗan mai kuɗi ko kuma ɗan da yake kasuwanci, akwai matsala.
To Malam Tijjani Muƙaddas, muna godiya da ka kasance tare da mu.
Na gode sosai, madalla.